Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka faɗa a bidiyon mu da muka saki na baya cewar next video ɗinmu za mu yi bayani akan, za mu fara practical ɗinmu akan HTML course da muka fara. To, akwai wani ɗan hanzari kaɗan, ba gudu ba. Idan da za ka duba bidiyon mu gaba ɗaya da muka yi na introduction ɗinmu, Introduction to HTML from A to Z, za ka ga mun fara ne daga tag. Menene tag? Muka ɗan yi bayani kaɗan haka, muka ɗan babba da haske akan yadda tag yake da kuma yadda suke aiki. So idan da za ka duba, za ka ga cewar shi tag a wani mallakin menene. Saboda haka the combination of multiple tags sune suke bada HTML codes. To menene HTML ɗin? Saboda haka idan da za ka duba, za ka ga babu wani abu da aka yi bayani mai suna HTML. Saboda haka yana da mahimmanci ƙwarai da gaske ya kasance an ɗan yi bayani kaɗan, ko da ba da yawa ba, akan menene HTML ɗin, saboda understanding ɗin HTML ɗin zai ƙara ma gishirin, wato ka gane bayanin da muka yi akan code ɗin, akan, sorry, akan tag da muka yi bayani. Saboda haka ya sa muka ga dacewar mu ɗan dakatar da practical da za mu fara, sai mu ɗan yi bayani akan menene HTML ɗin. In muka ɗan yi bayani kaɗan, aka ɗan fara ɗauka haske, to sai daga baya sai mu zo sai mu ɗora akan practical ɗinmu. Hakan ina ganin shine mafi cancanta, kuma zai fi ba da armashi, sannan kuma za ma fa a fi ganewa, saboda akwai individual differences. Wani yana da saurin ganewa, wani kuma sai an ɗan maimaita mai abu. Wani in ka datse abu ka yi gaba ka nuna mishi, ba zai gane ba. Wani kuma ko da ka yi gaba, insha Allah zai gane bayan. To saboda haka akwai wannan differences ɗin. So saboda haka dole kenan yana da kyau mu ɗan yi bayani kaɗan, ko da ba da yawa ba, akan menene HTML ɗin, me take nufi ma tukunna. Kun ga idan da za ka duba wancan bidiyon, babu wannan bayanin. Saboda haka yanzu za mu ɗan taɓa ta kaɗan, ko da ba da yawa ba, sannan daga baya sai mu zo mu fara aikin. To alhamdulillah, menene HTML? Wato HTML ita wato wani yare ne da ake ƙirƙirar website da shi, ko kuma a ce web page. Aha. To HTML ta nufi, HTML tana nufin, wato H ɗin tana nufin hyper, T ɗin tana nufin text, M ɗin tana nufin markup, L ɗin tana nufin language. So that HTML stands for hypertext markup language. To shi markup language ɗin is a set of markup tags, wato ya ƙunshi wasu abubuwa da ake kira tag, wato tag, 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 tag. Shi wannan yare, ko in ce yare na HTML, akwai abubuwan da ya kunsa wanda ake cewa tag, wanda da su ne ake ƙirƙirar website ɗin har ka ga ya ba da ma'ana. Kowane tag ya danganta da wani aiki ake so, sai a rubuta tag ɗin. Ya danganta da wani aiki ake so, sai a ɗauko wannan tag ɗin, wato a saka shi a daidai inda ake buƙatar ya aikin domin ya ba da exactly abin da ake biɗa. Saboda haka kowane irin abu kake so ka yi, akwai tag ɗinsa wanda shi ne ake yin wannan wato abin da shi, wato a web page kenan, ko in ce a shafinka na yanar gizo. To shi tag ɗin kowanne ɗaya daga cikinsu yana wato nuni ne da cewar ga aikin da zai iya yi ma shi kaɗai. Saboda haka idan ka sa wani tag ɗin da zummar ya maka wancan aikin da ba nasa ba, ko kusa ko alama ba zai yi maka wannan aikin ba. To a nan za mu ɗan kalli wani ƙarami, wato wani kaɗan example, ko in ce misali HTML document. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu nuna muku wani kaɗan daga cikin wato HTML document yanda wanda zai baka dama, wato idan da za ka kwafi wannan document ɗin ko kuma ka kwafi wannan codes ɗin, ka je kai saving ɗinsu, zai baka exactly abin da zai bamu a browser mu, ko kuma za ka ga wato output ɗin abin da ya fitar. To ba tare da ɓata lokaci ba, wannan su ne shine wato misalin HTML code.
Zan so kafin mu fara aikin kowa ya lura ya gane wannan da kake gani da kuke kwance da kuke gani na farko da aka sa doc type HTML, wato ana gaya wa browser kenan wannan document din wato HTML ne, ba text ba ne da sauransu. Shi wannan HTML na biyu ana nufin kenan yanzu an buɗe ainihin gundarin aikin. Wannan head da kuke gani, ga title nan a cikinta, an sa title page, an kuma rufe head din. Wannan haka shine ake buɗe tag. Sannan wannan na ƙarshe na daga gaba kenan mai forward slash shine ake rufe tag. Saboda haka kowane tag ka buɗe shi ta wannan style ɗin, dole ga da style ɗin da za ka rufe shi. To head, an yi head ba a rufe shi ba idan mun kula, sai da aka rubuta title, aka sa title page, wato sai da aka sa title tag a cikin head title tag na head, sannan kuma aka rufe ita head din ita ma a kuma kasan title. To abinda wannan yake nufi, shi a head ɗinka akwai abinda ake cewa title, wanda za mu nuna yadda wato title yake a nan gaba. Sai body, ga body tag nan an buɗe shi idan kowa zai kula, kuma ba a kulle shi a ko'ina ba sai da aka yi wani quotes ga nan h1, aka sa my first heading, sannan aka kulle h1, sannan aka ce p, ma'ana paragraph kenan, aka sa my first paragraph. Ita h1 tana nufin heading 1. A h muna da head h1 to 6, wato heading 1 to 6. Saboda haka ita h1 a nan kana nufin kenan heading 1 kake nufi, kake so wannan text ɗin naka mai suna my first heading shi muke so ya fito da h1. To bayan wannan kuma a wannan na ƙasan mai p ɗin nan kana nufin kenan kana so a saka maka paragraph a cikin aikinka da kake. To idan kuka kula, body tunda aka buɗe ta daga nan farko ba a kulle ta ba sai da aka zo nan biyun ƙarshe. To idan mun fara za mu yi bayani akan yadda ake buɗe body ɗin da kuma menene content da yake a cikin body da kuma yaya za ka buɗe ta kuma a ina za ka kulle ta. Insha Allah a bidiyon mu na gaba wanda za mu fara practical duk za ku ga wannan. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsaya a nan, sai a saurare mu a bidiyo na gaba. Mun gode, mun gode.